Tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta CAN ta yi barazanar garzayawa gaban kotu bisa rufe makarantu sakamakon azumin watan Ramadan. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan ƙasa da tabbatar da nagartaccen shugabanci ta SERAP ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya umarci gwamnan babban bankin CBN da ya janye tsarin ƙarin kuɗin haraji akan injinan cirar kuɗi na ATM. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi barazanar gudanar da zanga-zanga a kan ƙarin kuɗin kiran waya da na data. Gwamnan jihar Rivers ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar da ta sake shirya sabon zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku. Yau dai muna Litinin, 3 ga watan Ramadana, shekarar hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 3 ga watan Maris shekarar 2025 miladiya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su har ma da wasu ƙarin labaran tare da ni Mansur Umar. Ƙungiyar mabiya addinin Kirista a Najeriya CAN ta bayar da wa'adi ga gwamnatocin jihohin Bauchi, Katsina, Kano da kuma Kebbi bisa buƙatar su janye umarnin da suka bayar na rufe makarantu tsawon makonni 5 sakamakon azumin watan Ramadan a jihohinsu. Cikin wani jawabi da aka fitar jiya Lahadi a birnin tarayya Abuja, shugaban ƙungiyar Daniel Oko ya ƙalubalanci ƙudurin tare da bayyana cewa hakan zai sake lalata ɓangaren ilimi a jihohin, wanda tuni suke kan gaba wajen yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Shugaban ya bayyana yunƙurin a matsayin tauye haƙƙin sauran ɗaliban da ba musulmi ba, tare da gargaɗin cewa za su shigar da ƙara a gaban kotu idan har ba a janye ba. Daniel ya ce ilimi 'yanci ne na kowa kuma mataki ne na kaiwa ga nasara. Rufe makarantun a jihohin daga ƙananan matakai zuwa manya zai lalata jadawalin gudanar da karatun. Ya kuma ce matakin an yi shi ne a ƙudundune ba tare da kyakkyawar tuntuɓa ba daga masu ruwa da tsaki da suka haɗar da shugabannin addinin Kirista, masana ilimi da kuma iyayen yara. Inda ya ce duk wani ƙuduri da ya ƙunshi al'umma daban-daban kamar Musulmai, Kirista da sauransu yana buƙatar a yi shi ne a buɗe ta hanyar tattaunawa da dukkan masu ruwa da tsaki. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin 'yan ƙasa tare da tabbatar da nagartaccen shugabanci ta SERAP ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya umarci gwamnan babban bankin Najeriya CBN Olayemi Cardoso don ya janye sabon tsarin ƙarin haraji a injinan cirar kuɗi na ATM. Ƙungiyar ta yi kiran ne tare da buƙatar shugaban ya aiwatar da hakan har sai bayan an gama sauraron ƙarar da ta shigar a gaban babbar kotun tarayya da ke Legas, tana ƙalubalantar halacci ko kuma haramcin tsarin. A watan da ya gabata ne dai SERAP wato a watan da ya gabata ne dai na Fabrairu SERAP ta shigar da bankin na CBN ƙara a gaban kotun biyo bayan bijirewa tare da janye tsarin da ya fito da shi, wanda ta bayyana hakan a matsayin rashin adalci ƙarara. Sai dai a cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare ya bayyana cewa umartar gwamnan CBN ya dakatar da tsarin zai baiwa kotun damar sauraron ƙarar da yanke hukunci akan lamarin yadda ya kamata. Ya kuma ƙara da cewa aiwatar da tsarin ƙarin harajin a yayin da batun yake gaban kotu hakan kamar wani raini ne da cin fuska ga ɓangaren shari'a da kuma tsarin doka. A ƙarshe ya bayyana cewa ya tabbatar da cewa al'umma suna tare da buƙatar dakatar da shirin har sai an jira an ga hukuncin da kotu za ta yanke a kai. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta umarci dukkan 'ya'yanta da su zama cikin shiri don gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya idan har gwamnatin tarayya ta aiwatar da ƙarin kuɗin kira da na data a kamfanonin sadarwa saɓanin sharuɗan da suka amince da su a yarjejeniyarsu, tare da gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na karkasa masu amfani da wutar lantarki daga hukumar kula da wutar lantarkin shi ma ba za a lamunta ba. Kamfanonin sadarwa dai na wayoyin hannu sun bayyana cewa su ba su san da wata yarjejeniya da aka cimma ba tsakanin ƙungiyar ƙwadago da kuma gwamnatin tarayya ta wajen rage Ƙarin daga kashi 50% zuwa kashi 35%. Wannan matakin na ƙungiyar ƙwadagon na zuwa ne dai biyo bayan taron majalisar zartarwarta a birnin Yolan jihar Adamawa, inda suka tattauna akan matsin tattalin arzikin da yake addabar ma'aikata a faɗin ƙasar. Cikin jawabin dai da aka sanar jiya Lahadi, ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa duk wani ƙarin kuɗi da aka sake aka yi a ɓangaren wutar lantarki zai janyo babbar turjiya daga gare su. Ta kuma yi kira ga dukkan sauran ƙungiyoyi na kamfanoni da na ci gaban al'umma da su zama cikin shirin yin gagarumar zanga-zanga don yaƙar tsarin da zai cutar da al'umma. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ranar ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya aiko mana da saƙon ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266, ko kuma bayyana ra'ayoyinku a kafofinmu na sada zumunta ta zamani kama daga kan Facebook, Instagram, Telegram, X da kuma TikTok. Kafin labaran su ɗora, za mu karɓi waɗannan saƙonni.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon, ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 0706085 9 ko kuma 080963992.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita, ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar da ta shirya zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Gwamnan ya ce ya bi umarnin kotun ƙoli duk da cewar bai gamsu da hukuncin da ta yanke ba. Fubara, a wani bayani da gwamnan ya yi wa al'ummar jihar, ya ce bai gamsu da hukuncin kotun ƙolin ba, amma suna dakon sahihin hukuncin kotun da za su samu zuwa ranar Juma'a 7 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Sannan ya ce za su yi biyayya ga hukuncin duk da ba su gamsu da shi ba. Gwamnan ya umarci shugabannin ƙananan hukumomi masu barin gado da su miƙa ragama a ranar Litinin ɗin nan. Sannan ya bayar da sabon umarni don ganin an sake shirya zaɓen ƙananan hukumomi 23 da ke jihar. Kotun ƙoli ta rushe zaɓen da aka yi a jihar biyo bayan gaza cika sharuɗan da wato da ya kamata a samu a ciki. A nan kuma wasu da ake zaton masu garkuwa da mutane ne sun sace ɗalibai a jami'ar tarayya ta Dutsen Ma da ke jihar Katsina. An sace ɗaliban ne a Paris Quarters da ke Dutsen Ma a jihar. Wani mazaunin yankin da yake bayani dangane da faruwar al'amarin ya ce 'yan bindigar sun je da ƙarfe 2:20 na dare, wato na daren ranar Lahadi. Ya ce sun je ne ɗauke da bindigu tare da su Wato sun je ne ɗauke da bindigu tare da su, sannan suka zagaye yankin tare da awon gaba da ɗaliban. Bayan da jami'an tsaro suka isa wajen da aka samar da su, tuni masu garkuwa da mutanen sun tafi da ɗaliban. Ɗaliban dai na karatu ne a Jami'ar Tarayya ta Dutsin Ma a jihar ta Katsina. Zuwa yanzu jami'an 'yan sanda da mahukunta a gwamnatin jihar ba su ce komai dangane da lamarin ba. Nan kuma Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta baiwa gwamnan jihar Siminalayi Fubara awanni 48 da ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025. Majalisar ta baiwa gwamnan wa'adin ne a zamanta na yau Litinin. Ta ce ya zama wajibi ya bayyana a gabanta don gabatar da kasafin kuɗin shekarar, wanda tuni aka shiga wata na uku. Cikakken wannan labarin zai zo muku da ƙarfe 8 na dare a labaranmu na dare. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran ranar kenan a wannan lokaci. Madadin babban editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, da 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir. Ni da na karanto, Mansur Umar, nake cewa mu wuni lafiya.